Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba su taɓa haɗa taro a matsayinsa na shugabannin jam'iyya sun ɗauki naira biyar biyar sun raba wa mutane don mutane su ji daɗi su ci gaban yin jam'iyyar nan ba.
Mun ji wata jita-jita wacce ciyaman na riko ya kafa kwamiti wanda aka dakatar da memba Shaban Ibrahim Sharaɗa. To mu kuma wannan kwamiti ba da yawan mu aka kafa shi ba.
Duk waɗanda aka haya suka zo suna wani maganganu ko su ne esco a Sharaɗa da sauransu ba sa goyon bayan kwamitin da aka sa na ladabtarwa ga wannan ɗan majalisa. Ba mu san su ba, ba mu san daga ina ma suke ba, ba mu san ma menene mukamin su ma a jam'iyya ba.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. A yayin da 11 ga watan Yuni da muke ciki ta zamo rabi na shekaru da majalisar wakilai ta shafe da gasan da aka rantsar da ita ƙarƙashin jagorancin Mr. Femi Gbajabiamila. Jaridar intanet ta Premium Times ta bi diddigin yadda majalisar ta gaza aiwatar da ayyukan da ta tsara wa kanta za ta yi a cikin shekaru 2 da suka shafe. Tun da fari dai majalisar ta ƙudiri aniyar kawo gyara a fannin tsaro da ilimi da lafiya da kasafin kuɗi da kuma tattalin arziki, sai kuma samar da ayyukan yi ga matasa da kuma kafafen yada labarai, sai kuma 'yan gudun hijira da za ta duba. Sai dai lokacin da cutar corona ta shigo ƙasar nan, majalisar ta rufe aikin ta gaba ɗaya har zuwa lokacin da cutar ta lafa, wanda hakan ya jawo majalisar ba ta yi abin a zo a gani ba a tsawon watanni, wanda jarida ta bayyana cewa ƙoƙarin da majalisar ta yi ya gaza ƙoƙarin da majalisa ta takwas ta yi, wace Sanata Yakubu Dogara ya jagoranta, wanda hakan ke zamanto wani babban ƙalubale ga ita wannan majalisa ta takwas, la'akari da yadda lokaci ya ƙure mata ba tare da wasu manyan ayyuka na nasarori da ta samu ba. Da haka kuma za mu dawo nan Kano, inda Asabar inda ta gabata ne dai gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wasu jigajigan jam'iyyar APC suka gudanar da taro a nan Kano na bikin ranar demokaradiyya wanda ake gudanarwa a duk shekara. Yayin wannan taro da jagororin APC Kano sun bayyana karɓar wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar, sai dai kuma taron za a iya cewa ya samu fassara mabambanta daga bakunan 'yan siyasa. Ko da dai ahalin gidan Sanata Barau Jibrin irin su Adamu Abdullahi Karkasara na cewa sun gano a cikin jam'iyyar ta APC akwai wasu da ke ƙoƙarin taɗe tafiyar sanatan, domin hakan ta fito ƙarara, musamman ma a duk lokacin da aka zo taro inda za a gabatar da manyan baki, sai kawai wasu jagorori su tsallake sanata.
Rana idan ta fito tafin hannu baya kare ta. Ni zaton da ne da ka zo wa'azi za ka yi wa shugaban kantoma na riko na jam'iyya. Irin bambance-bambance da ake nunawa a jam'iyya, a ware dan bora da dan bora. Na zaci zuwa za ka kai wa'azi ka ce yin haka da ake bai dace ba, yana raba kan 'ya'yan jam'iyya.
Anya wannan mataki ko zai kai jam'iyyar APC ga tudun mun tsira?
A in dai ta tsarin wayannan mutanen ne yanda suke yi, wallahi ba zai kai ba, domin a baya ma su suka ringa sai da tsiya, suka ringa galasi, su suka janyo mutane suka fusata har muka samu inconclusive a Nasarawa. Mai girma gwamna sai da ya je ɗau kwanan sarki saboda halayya wayannan mutane. To zato na Magaji Yawo Inda ba duk zai faɗakar akan in an zo taro yanda ake tsarin protocol, a ce mai girma wane, mai girma wane, a tsallake Sanata Barau Jibrin a ki faɗa sunansa saboda kawai wai kar a san yana guri a taro. Na ɗauka duk irin wannan faɗakarwa.
To ka sani ko bai ga Sanata Barau ɗin ba ne?
To ai ba yau aka fara ba, wancan kwamishinan ma mai jajayen kunnuwa ai haka yake, duk sanda yake gabatar da taro baya faɗan sunan Sanata Barau Jibrin wai dan su dace shi. Haka shi ma kantoman nan na jam'iyya a gaban taro a Democracy Day aka zo ya kira sunan mai girmawa ne, mai girmawa ne, mai girmawa ne, bai faɗi Sanata Barau Jibrin ba, wanda mutane a gurin ransu ya ɓaci har da magoya bayan su. Ba su taɓa haɗa taro a matsayinsa na shugabannin jam'iyya sun ɗauki naira biyar biyar sun raba mutane don mutane su ji daɗi su ci gaban yin jam'iyyar nan ba. Kuma mutanen da aka karɓa a gurin taron nan ba wanda ya tashi ya ce na shigo jam'iyyar nan ne saboda mu'amalar kantoman jam'iyya, saboda girmama mutane, saboda iya tafi da jam'iyya, saboda kyautata masa. Ba wanda ya fito ya Wannan abin, amma mutanen gurin nan da suka ji ana ta kiran suna, ana son dole sai an dakushe hasken Sanata Barau Jibrin, al'umma gurin nan suka ringa sai Maliya, sai Maliya, sai Maliya, hankalin su ya tashi. Kuma makiya Maliyan su suke magana ana ce musu sai Maliya. Da haka mai girma Sanata Barau Jibrin shine masoyin gwamna na gaskiya, domin shi yake iya siyan kaya ya raba wa al'umma da sunan Dr. Abdullahi Umar Ganduje saboda ƙauna. Ku me kuke wa Gabla?
Kana nufin kenan yanzu haka akwai wata jikakkiya kenan tsakanin shi shugaban jam'iyya da wancan sanata?
Wallahi tallahi mu dai fresh muke da kowa, kuma ba ma gilli da kowa. Duk wanda ya san siyasar Sanata Barau Jibrin baya gaba da kowa.
Adamu Abdullahi Karkasara kenan na jam'iyyar APC. Sai dai kuma a wajen 'yan jam'iyyar hamayya ta PDP na ganin taron kawai dai babu abin da ake cikinsa illa farfaganda irin ta siyasa, domin kuwa a cewar Mujisigan Jingau dukkanin waɗanda aka bayyana za su halarci taron an gaza ganin fuskokinsa a gurin.
Duk kurin da aka gama yi da kambama wannan taro da wa'annan mutanen suke cewar za su yi suka yi, to sai Allah ya taimake mu wanda ake ta walawala a kansa domin a ja hankalin mutane su je wajen, to shi ma bai isa a je wajen a kalle shi ba. Ba da bayan haka sai ya tuna suna da bakin jini, sai ya fita sabgarsa, kuma shi ma dama ga nasa bakin jinin. Kuma abin da muke so mu faɗa wa wa'annan mutanen, duk da ban yi mamaki ba wai har da suka za a cin danko wannan kalaman da su kabiri na Madobi suke yi a wannan gurin, na yi mamaki da har kake cewa wai a ƙuryar birni wai kun ci zaɓe wai an murɗe muku. To Allah subhanahu wata'ala zai kai mu lokacin, tun daga abin da kuka faɗa za ku fito, za ku tsare, za ku yi kaza. Talakawan jihar Kano, idan Allah ya kai mu wannan lokacin, ku fito ƙuri'unku ku kare su. Wannan karin babu wanda ya isa ya zo ya buɗe mana ido a ƙwaryar birni, muna ji muna gani a zuba masa ido ya abin da ya ga dama kowane ne.
Taron da aka ce an gudanar fa an ce gaba ɗaya firgita 'yan Kwankwasiya yayi saboda yawansa da kuma yawan al'umma da kuma buɗe aikace-aikace a wannan rana da aka ce an yi.
A'a, kowa ya gani, mun gani a bidiyo, guje-guje ne aka yi shi kuma a cikin gurin.
Baka jin dama irin taro na siyasa ya gaji irin waɗannan abubuwan?
Ba ai duk taro taro ne, to tukunna ma tukun kuma a gurin me yasa aka rude ana sai wani dan takara, sai wani dan takara, ba wanda kai kake so ba baba. Kuma wai baba, idan wani lokacin nan yayi, dan girman Allah, yan cikin gida da aka yi musu alƙawari su za a bawa takarar nan, ko kuma wasu na gefe guda da suka zo da buhun kayan aiki daga Abuja, ko kuma wanda ake tunanin Yarbawa ne suka turo su garin nan zo su yi takara, wa za a ba a ciki?
A'a, jam'iyyar APC wala Allah tana da nata na daban, kai kuma ɗan jam'iyyar PDP ne, kada ka ce za ka shiga musu ga misali hurumi.
Baba Ganduje, mun yi kwana kuka, mun yi kwanan bakin ciki. Wannan fastoci na mai girma jagora mai gidanka a siyasa da ka ɗauko ka tattaka, to mu ma mun dawo gida mun sami yara sun ɗauko hotunan ka suna taka, muka fashe da kuka, muka ce wannan ba abu ne mai kyau ba, ko dan darajar farfara ba a taka hoton ka.
Baka jin salo ne na siyasa a zamanin can mulkin can baya lokacin mai gidanku yana kan gwamna ma har zuwa kuka yi kuka share inda shugaban ƙasa ya zo ya yi taro?
Yauwa, shara daban, shara tsafta ce, amma yanzu wannan hoton da ka ajiye kake takawa, idan yara ƙananu suka ɗiba ko mu muka zo muka ɗau hoton ka muna ja akan titi muna takawa, ai babu daɗi.
Muji Sigan Jingau kenan na jam'iyyar PDP. Sai dai kuma kan wannan batu yayan jam'iyyar APC irin su Dairu Ahmad Mai Wudada na cewa an gudanar da taro yadda ya kamata, har ma an jiyo shi yana mika saƙon godiya musamman ma da aka tari mai gidansa AA Zaura.
A madadin mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, jagoranmu cikin jam'iyyar APC, muna miƙa godiyarmu ga dukkanin al'ummar jihar Kano, musamman jagoran jam'iyyar APC na ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Mai Mala Buni, da mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano Prince Abdullahi Abbas, a waɗanda suka nuna ƙauna da goyon bayansu ga mai girma gwamnan jihar Kano akan irin abin da aka yi ma mai girma Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, wanda al'ummar Kano da al'ummar ƙasa shaida ne sun ga yadda wannan guri ya yi farin dango da magoya baya na Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Duk inda ka bi za ga ana shewa, ana kiɗe-kiɗe, ana ta tsalle-tsalle, ana nishaɗi wajen ganin cewa an ƙawata wannan guri don murnar shigowar shi jagoran mu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Sai dai ana ganin shigo ku cikin jam'iyyar APC yana neman tayar da kura.
Mu a gurinmu ba ta da ƙura muke ba. Mai girma jagoran mu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim ya Zaura, abin da ya faɗa zai taya mai girma gwamnan jihar Kano aiki. Waɗanda suke ganin za su iya cin dunduniyar mai girma gwamnan jihar Kano su ne kaɗai waɗanda za su ci dunduniyar Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Amma magana ta da ƙura, mu ba mu ga komai ba a wannan guri, sai dai illa abin da muka gani, mutane ana cikin raha, ana cikin farin ciki, ana cikin nishaɗi da yanayin wannan rana, kowa da sababbin kaya, wasu da atamfa, wasu da t-shirt, wasu da sababbin shaddoji. Haka ake Biki a wannan rana. A ranar ne ma ake ranar bikin demokradiyya a jihar Kano, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranta. Wannan ita ce ta sa muka zo a madadin jagoran mu Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Muke gode wa dukkanin kafatanin al'ummar jihar Kano da 'ya'yan jam'iyyar APC da suka samu halarta wannan guri, mu kuma gode wanda ba samu halarta ba suka yi addu'a wajen a yi lafiya a tashi lafiya, wanda Allah ya taimaka an yi lafiya an tashi lafiya. A madadin shi Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, muna gode wa kowa da kowa a al'ummar jihar Kano.
Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan na jam'iyyar APC. To amma ana ganin za a iya cewa yayin wannan taro an bayyana sunayen wasu mutane da aka ce sun sauya sheka zuwa cikin APC, lamarin da a wannan rana Alhaji Ali Nuhu Wali ke barranta kansa daga komawa jam'iyyar APC, wanda ya ji an ambaci sunansa a wancan taro cewa ya bi AA Zaura, wanda kuma tun a baya sun raba tafiya ta siyasa.
Labari ya zo mun kan cewar an ji sunana a cikin waɗanda za su fita daga jam'iyyar AA Zaura su dawo APC. To gaskiya ba da izini na aka yi wannan ba, kuma tuntuni na riga na faɗa na ce ba na yin GPN. To yanzu abin mamaki sai mutane suke ta tuntuɓa ta suka ce ya aka yi haka kuma yanzu. Sai na ce gaskiya babu izini na. To sauraka shine na zo in sanar duk wanda ya ji sunana babu ne a cikin wannan tawaga wanda za su koma ayarin APC. Shi dai da ya koma ne masa fatan alkhairi. Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya taimaki jihar mu, Allah ya taimaki ƙasar mu, Allah ya mana jan gora a cikin rayuwar mu.
Wani yana nufin yanzu ba a siyasa kenan?
Eh to, ka san yanzu ai ba wata siyasa da ake yanzu, kuma lillahi wa rasulihi ba zan iya gaya maka adadin salatin da na yi wa annabi duk wata ba, saboda ka na da kufa yanzu wannan ni a yanzu shine siyasa ta. Wanda an buɗe siyasa to sai kuma in fito in je ga inda nake ga abun da yake tare.
Alhaji Ali Nuhu Wali kenan a nan Kano. Mu je ga karamar hukumar birni, inda rahotanni ke bayyana cewa tun bayan da wata sanarwa ta fita mai ɗauke da kunshin tuhuma ga ɗan majalisar tarayya na yankin, wanda har ta kai ga an kafa wani kwamiti da zai yi bincike ya kuma bayar da rahotonsa kan korafin da wasu 'yan jam'iyyar suka yi akan ɗan majalisar Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa. Wasu daga cikin kunshin shugabancin jam'iyyar na mazaɓar Sharaɗa ke cewa waccan sanarwa ba da sa hannunsu aka yi ba, domin kuwa ko a wannan rana an jiyo Muhammad Hussein Joni da ke zaman mataimakin ma'ajin jam'iyyar na baranta kansa daga fitar waccan takarda ta tuhuma ga Sha'aban Sharaɗa.
Mun ji wata jita-jita wacce ciyaman na riko ya kafa kwamiti wanda aka dakatar da memba Shaban Ibrahim Sharaɗa. To mu kuma wannan kwamiti ba da yawan mu aka kafa shi ba, domin an yi kiran mitin an ce za a yi ƙarfe 10, sun je sun zauna sun yi mitin ɗinsu ƙarfe 8. Ba ma cikin sa hannu wanda suka sa hannu a wannan takarda. Kuma mu 14 mu ba mu gama takarda ba, babu barantana mu sa hannu. Wannan kwamiti kuma mu ba mu muka yi shi ba, wayansu tsari ne suka yi shi daga ciki. Mu dai mutanen Sharaɗa mun samu ɗa na gari jajirtacce wanda tun da Sharaɗa take bata taɓa samun wani ɗan siyasa kamar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ba. Mu esko mu 27 ne. Mu kuma ga mu 14 wanda ba yi wannan zaman tare da kuɗin 13 za su iya yanke hukunci a shugabanci.
To sai dai kuma Muhammad Usaini Joni na bayyana hakan ne a gabar da Haidar S Sharaɗa ke faɗin har yanzu a matakin mazaɓa suna nan kan bakarsu na tuhumar ɗan majalisar kan rashin biyayya ga shugabancin jam'iyya, wanda ya ce da zarar sun kammala bincike za a je su da sakamako.
Duk wata magana da kaji ta Sharaɗa in dai ba daga bakin mu ba, ina so in ƙara sanar da al'ummar ƙaramar hukumar birni da al'ummar mazaɓar Sharaɗa, duk waɗanda aka haya suka zo suna wani maganganu ko su ne esco a Sharaɗa da sauransu ba sa goyon bayan abin kwamitin da aka sa na ladabtarwa ga wannan ɗan majalisa na ƙaramar hukumar birni. Ba mu san su ba, ba mu san daga ina ma suke ba, ba mu san ma menene mukamin su ma a jam'iyya ba, ba mu sani ba. Saboda haka duk maganganun da za a ji mu daga bakin mu, mu ne za mu zo mu faɗe ta mu ce ga halin da ake ciki.
Anya wala Allah da a ce su ba tsatsan wannan ahalin jam'iyyar bane, baka jin da yanzu shugabannin jam'iyyar a mazaɓar sun fito sun maganta akan haka?
Ai da ahalin jam'iyya ne da tuni ka ji mun fito mun faɗa. Saboda haka duk abin da wannan dan majalisa ya je yana yi, mu muke da haƙƙi a matsayin mu na 'yan mazaɓarsa kuma mu rubuta ƙorafi mu kai wa shugabancin jam'iyya na mazaɓa domin a kira shi ya zo ya kare kansa. To dan majalisar nan an kira shi ya ƙi zuwa, an kuma kiransa ya ƙi zuwa. Ina tabbatar masa cewar tun da dama shi ba mai ladabi ne ga jam'iyya ba, to ya saurari abin da zai biyo baya.
To ai dama tun da an ce kwamiti aka kafa, ka jira lokacin da kwamitin zai fitar da rahoton sa mana.
Ai kwamitin ne ya shirya zama har sau biyu ya kira shi bai zo ba. Saboda haka daga nan zuwa ranar da aka sa a gama wannan bincike, idan har bai zo gaban jam'iyya ba ya kare kansa, ya jira hukuncin da za mu yi masa a jam'iyyance.
Ku a matsayin ku nawa kenan?
A matsayin mu na yan jam'iyyar APC a mazaɓar Sharaɗa kuma a ƙaramar hukumar birni.
Tunda wala Allah batun yana gaban shugabancin jam'iyya na wannan mazaɓa, ku bar su mana.
Wannan ba wani abu bane, mun zo mu haska mutane ne irin.
Abin da ake ciki. Amma dai in wata magana zaka ji ta, dole zaka ji ko ni ne ko Bello Naira Sharaɗa, mu ne muke ta hurumi da duk wani abu da ya kamata a jam'iyyance za mu zo mu.
Ku ne masu magana da yawun jam'iyyar a mazaɓar?
Mu ne masu magana da yawun jam'iyya a mazaɓar Sharaɗa, ba haka nake so in ce maka ba, amma dai muna da ruwa da tsaki a jam'iyyar APC a mazaɓar Sharaɗa. Magana kuma da ake ta takarar gwamna a jihar Kano, duk wani ɗan takara da zai shigo jam'iyyar APC mai albarka a jihar Kano muna maraba da shi, amma fa duk wani ɗan takara fa ya sani Dr. Nasiru Yusuf Gawuna wanda muke sa ran shine zai yi handin oba da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje Khadimul Islam.
Haidar S Sharaɗa kenan na APC ƙaramar hukumar Birni. Kuma da yake mun shigo yankin birnin, matashi Bello Naira Sharaɗa ne ya shigo da yaba wa Sanata Barau Jibrin bisa aikin titi da ya samar wa al'ummar yankinsa.
Na zo na mai godiya bisa abubuwan da yake na alkhairi, bisa wannan titi da ya kawo da aka je a ƙaddamar da shi da mai girma zababben gwamnan jihar Kano Khadimul Islama. An zo an ƙaddamar da shi, an dawo Convention Hall, an zo an yi abubuwan arziki, an ba wa dukkan 'yan hizba na Emirate ɗinmu guda biyar motoci. Muna yaba masa, muna ƙara godiya ga sanata wannan abu na alkhairi da yake wa al'ummar jihar Kano baki ɗaya, ba wai santoriyal ɗinsa ta arewa ba.
Tsawon shekaru 6 wai duk bai gudanar da waɗancan aikace-aikacen ba sai da aski ya kusa zuwa gaban goshi.
Haba jayin, me aski ya zo zuwa gaban goshi tun da Sanata Barau Jibrin Maliya ya taɓa sanatan ne yake aikin alkhairi a jihar Kano, ba wai sanata da yake wakilta ba.
Kamar me da me?
Yanzu fa abin da nake gaya ma, na gaya ma Sanata Barau Jibrin ya ƙaddamar da aikin titi, yanzu ya zo ya ƙara a Convention Hall, ya zo ya raba motoci, ya raba mashina, yi abubuwan alkhairi. Abin da muke jan hankali a kansa, ku wanda kuke son ku taɗe Sanata Barau Jibrin Maliya, bai kamata mutum yana aikin alkhairi kuna hana shi ba. Ku bar bawan Allah nan ya ci gaba da aikin sa na alkhairi.
A ina ne ake
Ku kun ki ku yi, ku kun ki ku taimaki al'umma, shi kuma yana taimakon al'umma, kuna son ku taɗe.
A ina ake taɗe shi?
To ai muna ji muna gani kuma muna sauraro abin da ke faruwa a jihar Kano. Muna ƙara gaya musu ku bar bawan Allah ne ya ci gaba da aikin alkhairi, tunda ku ba za ku yi ba, ku bar shi yayi. Ko bawan Allah ne ya ce zai wa mutane aikin alkhairi, ku ce kar a karɓa, ku kuma ba za ku bayar ba. Me amfu wannan ba siyasa ba ce. Mu ci gaban jihar Kano ce a gaban mu, ci gaban al'ummar jihar Kano ne a gare mu. Dan haka Barau Jibrin Male ka ci gaba da aikin ka na alkhairi, mu muna goyon bayan ka, muna tare da kai.
To amma wala Allah sai mai sauraro ya mamaki, kana dan Kano ta tsakiya, me kai ka kuma Kano ta arewa?
To Bello Naira ai wakilin al'umma ne, ba wai a Kano mu nan saboda ko a jihar Kano ba, a Najeriya ba gabaki ɗaya.
Bello Naira Sharaɗa kenan na jam'iyyar APC. Har yanzu dai muna wannan layi inda aka je Sanata Barau Jibrin ɗin na rabon motoci ga wasu jigajigan jam'iyyar APC, wanda mai magana da yawun sanatan wato Shitu Madaki Kunci yayi jawabi a madadinsa a lokacin da yake raba motocin.
Madadin mai girma Sanata Barau Jibrin, sanatan da yake wakiltar Kano ta Arewa a Majalisar Dattawa ta Tarayyar Najeriya. Hakika wannan rana rana ce da muka zo mu cika alkawari, musamman alkawarin da muka yi wa 'yan uwanmu abokan aiki, kwamandoji na gaske. A wannan rana mai girma sanata ya ce a bawa Baler Fata taka mota, wanda gashi a tsaye kuna gani, shi ma kwamanda ne na gaske. Akwai ɗan uwanmu Yakubu Musa Duna daga ƙaramar hukumar Rimin Gado. Kuma mai girma sanata ya ce a bashi. Akwai Abu Dema daga Dawanau. Sanata ya ce a bashi mota a wannan rana. Akwai mai lalle daga ƙaramar hukumar Tofa, mai girma sanata ya ce a bashi wannan mota a wannan rana. Bayan nan kuma abokanan mu matasa da ake aiki da su ba dare ba rana a wannan waje, sanata ya ce a bada mashina guda 100 yanzu Allah ya yarda. Kuma muna sanar da ku kamar yadda muka sanar da mutanen Kano cewa mu masu bin doka da oda ne. Mu masu bin doka da oda ne ko da yaushe.
Kammala jawabin Shitu Malaki Kunci ke da wuya, shi ma guda cikin waɗanda suka amfana, Habu Dema da Wanau, yayi nasa jawabin na godiya.
Wannan tafiya dama tuntuni da mu ake yin ta, kuma mun tsaya kai da fata. Mu dai ba abin da za mu ce da wannan sanata sai dai mu ma addu'a, mu ma godiya. Mu kuma ba ma faɗa, domin mu muna da biyayya, ko ba haka ba? Kuma wannan biyayya da
Me aka baka?
An bani mota, sanata ya bani mota. Saboda haka ina godiya ga Ubangiji Allah isaka da alkhairi, Allah ya bayi kujerar gwamnati.
Abu Dema da Wanau kenan a yankin Kano ta Arewa. A ƙaramar hukumar Kumbotso ma dai Hassan Bello Gaida ne ya shigo da godiya ga shugaban ƙaramar hukumar bisa yadda yake gudanar musu da ayyukan raya ƙasa.
Ya miƙa godiya ga Allah da Gwamna Ganduje jajirtacce wanda yake ayyukan alkhairi, namijin ƙoƙari akan ayyukan alkhairin da yake a jihar Kano, wanda da sahalewarsa ne zaɓo mana mai girma Hassan Garban Ƙauye farawa ciyaman ɗin Kumbotso a bisa ayyukan alkhairi da yake shimfiɗawa ƙaramar hukumar Kumbotso, musamman gyaran masallatai da asibitoci da empowerment da taimakon 'yan jam'iyya da kuma abokin aikinsa sakataren local government Yahaya Bala Chala. Wayannan mutane ba abinda za mu ce zai mu ce Allah ya saka musu alkhairi a ƙaramar hukumar Domin yanzu idan ka je sakatariya kamar kantin kwari haka zaka tarar da ita, mutane suna ta hada hada, ana taimakon al'umma sakamakon baya da ba irin wannan. To ba abin da zamu ce sai dai mu ce mun gode wa Allah. Kuma ina kira da ciyamomi na local government 44 local government da su zo su yi koyi da Hassan Garban ƙauye farawa a bisa ayyukan da yake na alkhairi a ƙaramar hukumar Kumbotso, sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Ƙarshe ina kira da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso, maza da mata, kowa da kowa, ba ɗan APC ba ɗan PDP, domin mu zo mu goya wannan bawan Allah baya, mu haɗa kai da shehu bashi goyon baya domin ya ci gaba da ayyukan alkhairi a ƙaramar hukumar Kumbotso. Domin ayyukan da yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, idan ka tsaya ka kalla ka ga abin da yake, ba magana ake ta jam'iyya PDP ko APC ko wane ne ba, yana yi ne don taimakon ƙaramar hukuma, kuma yana da kishin ƙaramar hukuma. Saboda haka muke kira da a zo a goya masa baya, a taimake shi da addu'o'i, a bashi haɗin kai kowa da kowa. Kuma mu a matsayin mu na yan jam'iyya za mu ci gaba da bashi haɗin kai da goyon baya da bashi shawarwari, yanda duk inda muka hango wasu ayyuka na ci gaban al'umma za mu zo mu bashi shawarwari tunda mun ga me yi ne.
Hassan Bello Gaida kenan na jam'iyyar APC. Mu ɗauki kalaman Hajiya Abu ya kasai wacce ta shigo da kalaman ƙalubale ga Honorable Inuwa Waya, musamman ma kan batun taimakon al'umma, wanda ta ce har ya zuwa yanzu baya taimaka musu, duk da cewa 'yan siyasa na ƙaraji cewa suna amfana daga gare shi, to sai dai gida har yanzu bata amfana ba.
Ana ta kiran waya waya waya, ana ce kuma ina taimako gida gida, kuma mu ne a haƙu wanda zai taimakawa. Ni ban gani ba.
Ina so ki ce da tallafin da aka ce ana bayarwa ko ba ku gani ba har yanzu?
Eh, ba mu gani ba, saboda ni a haƙu ce idan ya taimaka daga ƴan uwansa, muna daga cikin wanda zai taimaka mana. Tunda ina yin taimakon, to ya taimaka mana mu gani a ƙasa, mu za mu fito mu yabe shi, ba ƴan wata unguwa ba.
Kada a ce fa ku wala Allah na gida ma kun fara kwaye masa baya tun yanzu.
Kwaye masa muka yi, babu kwayewa a ciki, ai namu ne da arziki a garin wasu, ai gara a gare, amma saboda bai taimake mu din ba.
Amma wala Allah da kun goya masa baya, ba kwa jin nan gaba kaɗan za ku sharɓi roman demokradiyyar?
A'a, to in mun goya masa, ai lokacin da ya samu, ai ya samu dama. Shine muke so. Ga wahalar ruwa da muke yi a Yakasai, da azumi sai da muka ringa sayan jarka naira 100 100 100.
Amma wala Allah sai mai sauraro ya ce ai ba wai haƙƙinsa bane ya samar muku da ruwa, tunda dai yanzu ne yake neman madafin ikon.
To ai tunda ya fito takara sai ya nema ya sama mana, kuma ina da dama.
Sannan a hankali wala Allah abin nan tafi.
To ai dai gwanda mu zo mu koka, saboda wasu suna ta zuwa suna abin nan, to gwanda mu koka mu da muke ahalinsa, tunda ba a yi mana din ba. Yanzu kamar Umar yar Yakubu, ai kaga ina yi, amma duk da bai taimake ni ba kuma bai san ni ba, amma taimakonsa ina zuwa gida gida. Ko yanzu zai yi zaɓe a municipal zai zo, tun shugaban ƙasa bai bashi madafin wannan madafin ikon ba, wallahi yake yin taimako gida gida, na gani, duk da bai taɓa taimako na ba, amma ya na gani.
Ba kya jin tunda misali yanzu siyasar ta fara motsawa da sannan a hankali ku da ma kuke na kusa da kusa za ku fi kowa sharɓar roman demokradiyya idan kuka mara masa baya?
Ba ai bakin mara masa baya muka ba, amma ya fito yi mana wannan kuma ya taimake mu mu gani a ƙasa.
Hajiya Abu ya kasai kenan daga karamar kuma birni da kewaye. To amma a kalamai irin na Sani Yalo Gurjiya ya shigo ne yana godiya ga gwamnan Kano bisa aikin gada da aka samar wa wannan yanki. Sannan daga baya kuma yayi roƙo.
Muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da wannan gada da aka haɗa mana mu mutanen yankin Rano Bunkure Kibiya. Amma muna kira ga mai girma dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Bunkure, inda ka kawo kudirin nan yan majalisu suka amince, mai girma gwamna ya amince, to dan Muhammadu Rasulullahi akwai wani dam a cikin jejin gafan wannan shine barazanar gadan nan, shine ikarye ruwan nan iyawa izo ike nema ikarye gadan nan. To dan Allah dan majalisa ka kai wannan kudirin, domin idan aka gyara dam ɗin nan gwamnatin jihar Kano tana samun kuɗin shiga a cikin jejin nan, kuma ruwan nan ina nema lalata jejin nan.
To yanzu me kuke so mai girma gwamnan jihar Kano ya muku?
Muna kira da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ma'aikatan nan ta gona, irin tafka tafkar da aka samu bara, da yadda Allah bana ba za a same ta ba.
Kana nufin a waccan ma'aikata kenan yanzu an yi cin amana a wancan lokaci?
Ina so in tabbatar maka tafka tafkar da aka yi, shi mai girma gwamna mu muka zo muka kiraye kiraye, i tura mu huyi magajiri mun gado, aka je aka bincika tun a wannan lokacin wannan PS din aka yi gaba da shi. Dan haka mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a ma'aikatar gona da yadda Allah bana za a riƙe maka amana.
Wannan ai zato kake, baka tabbatar da hakan ba.
Wannan PS din da aka kawo Balaraba Hassan Karaye, da yadda Allah zai riƙe amanar gwamna. Kuma kaga ita wannan das ɗin Hajiya Zara, duk wanda iganta ka san babu haram a cikin ta, domin duk takaddun da aka bincika ba a samu da sa hannunta ba, domin ta riƙe amanar mai girma gwamna, ta riƙe amanar gwaggo, mace ce mai kamar maza kwari ne babu. Dan haka saboda riƙon amanarta mu mun bata kwarin ma.
Kuma muna so mu tabbatar da mai girma gwamna wannan daraktan da aka kawo Ali Barkun an ajiye ƙwarya a gurbinta, domin dama shine mataimakin darakta. Aka zo aka samu akasi, duk wannan tafka-tafkar da aka yi bara rashin ajiye ƙwarya ne a gurbinta. Amma muna so mu tabbatar da mai girma gwamna yanzu an ajiye ƙwarya a gurbinta, ga wannan daraktan Ali Barkun zai riƙe amana, ga ita wannan Dax ɗin Hajiya Zara dama ta riƙe amana mai girma gwamna, domin mace ce mai zuhudu, mace ce mai tsoron Allah.
Kada fa daga baya a zo a ji ku kuna cewa waɗannan da aka naɗa ma ba su cancanta ba.
Bincike fa muke yi, sai mun bincika mun gano meye gaskiyar magana. Bara da muka bincika muka ga an ha'inci mai girma gwamna, mun faɗa, mai girma gwamna ya duba. To da yadda Allah mai girma gwamna an ajiye ƙwarya akan gurbinta, wayannan mutanen ba za su ci amanar ka ba.
Sani Yalo Gurjiya kenan daga yankin Kano ta Kudu.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala a madadin Ahmad Rabiu Jain da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.